Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ana haka dangin babansu suka zo da batun karɓar Aƙib. Murja ita ta yi uwa ta yi makarɓiya ta kafe kan cewa Daddy ya ce ko bayan ran shi Amma ta kula da Aƙib, kuma ita ma ai tana kula da shi, don haka babu inda za shi. Dole suka haƙura suka bar shi bayan sun ce sun zare hannunsu a kansu. Bata wani damu ba don a cewar ta gadon yaron suke so ba wani abu ba. Kuma ba za ta bari silar shi ya shiga hannun wani ba, sai in shi ya girma ya ba su. Duk bidirin nan da aka yi Hamma bai sa baki ba saboda gudun kar a ce saboda dukiya ne. Bayan sun tafi ne ma ya nemo lauyoyi, ya ɗauko malamai, ya kawo duk wani abu da ya san na Daddy ne ya aje. Duk da akwai abin da ya san Daddyn ya faɗa cewa ya ba shi halak malak ne bayan an kira 'yan uwan shi. Ga Hamma da Hajjo, ga Amma, ga Anty Murja, ga kuma asalin lauyan Daddy. Aka zauna aka ware komai wanda Hamma ya kawo aka tabbatar nashi ne aka maida mishi. Amma ma aka ware mata wanda ya riga ya bata. Sannan aka ware dukiyar da aka ce ta mahaifiyar Aƙib ce aka danƙa mata, aka cire abin da ya ba 'yan uwansa. Sannan aka raba sauran tsakanin Murja da Aƙib. Bayan an raba kacokan aka sake maida wa Hamma bisa yardar Murja da Amma kan ci gaba da kula da dukiyar ƙarƙashin jagorancinsa. A haka suka taso bayan Nasir Anty Murja ta sake haihuwar Ziyad da kuma Rayyana da suke kira da Raina. Tun a primary school Allah ya haɗa jinin Aƙib da Almustapha. Bayan kammala primary and secondary school, Almustapha ya kwaɗaita wa Aƙib tafiya ƙasar waje yin karatu. Kai tsaye Anty Murja ya samu da maganar. Kai tsaye Anty Murja ya samu da maganar don ya san ba lallai Amma ta yarda ba in shi ya faɗa. Babu wani zanzance kuwa ta shaida wa Hamma, aka tambaye shi makarantar da yake so ya faɗa. Nasir ma ya tubure sai an fitar da shi kuma baya son ƙasa ɗaya da Aƙib. Jan ido sosai uwar ta mai kuma ta ce in har ba zai je inda Aƙib za shi ba to sai dai ya zauna a Najeriya ya karatun nashi. Hamma ne ya zo wa Amma da batun tafiyar nan, ta nuna mai ba ta da matsala da tafiyar sai dai tana gudun ya je can ya samu rugujewar tarbiyya. Ya fahimce ta don haka ya ce mata kar ta damu ta bar komai a gurin shi. Ko da Hamma ya tashi ya wa su Aƙib registration da komai sai da ya je ya sai gida ɗan madaidaici sannan ya zo ya yi ma Amma albishir kan cewa komai ya kammala. Sannan kuma tare da ita za a yi tafiya saboda hankalinta ya kwanta. Anty Murja ta yi bambami a kan wannan lamari har ta gode Allah sai dai babu wanda ya kula ta. Kuma shi gogon naku ma daɗi ya ji. Dan ba da wata manufa yake son fita waje karatun ba, shi dai Nasir ba don ya so ba ya bi su. Dan da har ya yanke shawarar gara ya zauna a Najeriya zai fi mai. Da nasiha da lallami ya yarda ya bi su. Sosai Aƙib ya maida hankali gun karatu yana ta kuma samun nasarori. Ko da yaushe kuma suna liƙe da Almustapha duk da kuwa kowannensu abin da yake karanta daban. Shi Almustapha ba shi da burin da ya wuce zama babban lauya, yayin da shi kuma Aƙib ba shi da wani buri face ya ga ya cika burin 'yar uwarsa. Shi ya sa ma yake karantar kasuwanci don ya taimaka mata ita da mijinta a kamfanoninsu. Tun farkon zuwansu Nasir ya raba hankalin shi gida biyu, ya biye wa shashancin abokai suke bin mata. Ko da Aƙib ya gane kuwa sai da suka yi kaca-kaca ganin ya ƙi bari ya faɗa wa Amma ta zaunar da shi ta mai nasiha amma a banza sai ya kira ya faɗa wa Anty Murja. Ai ko ba shiri ta zo ta ci mutuncin shi. To sai ya yi kamar ya daina don ya daina yi a fili sai a bayan idonsu, don haka karatun shi ya ƙi tafiya yadda ya kamata. Har su ɗin suka kammala digirinsu da ƙananun shekaru suka bar shi. Najeriya suka dawo suka yi housemanship suka koma suka yi masters kafin su dawo ƙasar cike da nasarori baki ɗaya. Gaba ɗaya Aƙib rayuwar shi bai san ya zauna cikin mutane a yi raha ba, in kin gan shi yana murmushi to da ni ne ko ‘'yar uwar shi. Sai kuma Amma da ke matsayin mahaifiya a gare shi, sai barista da in dai yana gari ba sa rabuwa. Dariya kuwa a gurin shi ita ta fi komai tsada. Muskilanci ya sa mutane ke ganin shi mai girman kai. Ga tsare gida.
Sam ba shi da wasa, tun da ya dawo ya tsunduma a kasuwanci sai nasarori suka ringa shigo mana ta kowane hanya. Sai hamdala kawai muke a gurin Allah. A wannan ɗan taƙin na kai wa Nasir ziyara, na tadda ashe ya gama digiri ɗin. Shashanci kawai yake, don haka na taso shi a gaba muka dawo. Na kuma umarce shi da maza ya fito min da wacce yake so ko in yi mai aure da duk wanda na ga dama. Ya ɗauka wasa nake, ya ƙi kawo min zaɓinsa. Na tafi Jalingo na zaɓo mai kyakkyawar yarinya a cikin dangina. Jikar ƙanwar babana ce, Gwaggo Safina, mai suna Lubna. Ko da na zo na faɗa wa Murja, ba ta wani ja zancen ba don ta san ɗan nata ba jin magana yake ba. Ai ko nan ya nemi tuburewa, sai da ya ga da gaske muke tukunna ya nemi alfarmar to ya yarda zai aure ta, amma yanzu ta mai yarinya. Gudun kar a samu matsala aka ɗaura aure, Hamma ya sa ta a makaranta. Murja na son yarinyar saboda ba ta da makusa, ga yarinyar na da haƙuri. Hakan ya sa Murja ɗaura ɗamarar mai da yarinyar first class. Yadda Nasir da kanshi zai san in ya ƙi ta ya cuci kanshi. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihina da kuma ahalin matata. Yanzu za mu je labari na gaba wanda muke sa ran warware abin da yake ta ɗaure mana kai tsawon shekaru. Yanzu za mu je ga labari na gaba wanda za ku ji daga bakin da ya dace. Sunana Stage 3, garin Gombe. Sunana Hassana Kabir Daula. Ina neman alfarma don gabatar da wacce ya dace a ji tarihin rayuwar ahalina daga bakinta, kasancewar duk wani abu da zan faɗa ba kamar wanda za ta faɗa ba ne, duba da ita ta yi rayuwa da su, ni kuma littafi ne zan karanto muku. Mommy Zee, bismillah. Bayan ta yi sallama irin ta addinin Musulunci ta fara bayani kamar haka. Fatima Muhammad Labbo shi ne asalin sunan mahaifiyarku. Ita ce ‘ya ta biyu a gurin mahaifanta, tana da shekara 5. Allah ya yi wa mahaifanta rasuwa, ya zama ita da ɗan uwanta riƙonsu ya dawo gun wan mahaifinsu. Akwai shaƙuwa da ƙauna mai tsanani tsakanin yaya da ƙanwar tashi, duk wani abokinsa ya san son da yake mata. Musamman yadda yake ganin sun rasa iyayensu duka a lokaci ɗaya. Sam ba ta sakin jiki da yaran gidan, komai sai ta ce sai Manga, da yake tun tasowarta haka suke kiran juna. Kasancewar ya ba ta shekara 10 ya sa yake tsananin son ta, saboda ya daɗe yana jiran ƙani ko ƙanwa. Har ya cire rai da samu, sannan Allah ya kawo ta rayuwarsu. Tun da ya farga da yadda Ja'afar ke ƙoƙarin jan ƙanwar tashi a jiki, ya karta mai kyakkyawan warning a kan wallahi duk randa ya kama shi yana shirin yi wa ƙanwarshi akuyanci sai ya zubar mai da haƙora. Wannan dalili ya sa Jafar canza taku, ya zamana ba ya taɓa zuwa inda take sai in manganta ba ya nan. Wata rana ya samu labarin sun yi tafiya, hakan ya sa shi jan ta ɗakin shi. Ya baza mata chocolate iri-iri, a hankali ya ringa hilatar ta yana ƙoƙarin lalube ta. Manganta ya faɗo ɗakin kamar wanda aka jefo, ya yi arba da abin da Jafar ke wa ƙanwar tasa. Bugun bala'i ya yi masa, da ƙyar aka ƙwace shi a hannun shi. Tun daga wannan ranar ya ɗau ƙanwarshi suka koma gidan mahaifansu da zama. Bayan dawowar wan mahaifinsu ya zo ya yi amma ya ce shi ba za su koma ba. Hakan ya sa shi ɓullo mishi ta bayan gida, inda ya zo kawai ya kawo mai biza kan cewa ya nemar mai makaranta a US. Duk yadda ya so kuɓucewa, abin ya hana shi. Ya hana shi ƙofa. Ko da ya je ya tattaro wanda yake ganin za su sa baki, sai wan mahaifin nasu ya rufe bakinsu da cewa ya san da cewa soja yake son zama kamar mahaifinsa. Kuma yana sane cewa ma'aikatan sun yi alƙawarin ba shi aiki, shi ya sa yake so ya je ya yi karatu shaf-shaf ya dawo. Yadda zai samu muƙami babba ba tare da ya fara da ƙaramin muƙami ba. Kowa ya gamsu da abin da ya faɗa, wannan ya sa aka tilasta shi yin biyayya ya tafi karatu US. Na yarda zan tafi, amma sai dai in kafin in tafi a kai Fatima makarantar kwana, hakan ne kawai zai ba ni kwanciyar hankali ko da na tafi. Babu damuwa, ka je ka nemo duk makarantar da kake so ta yi, na maka alƙawari ita za a kai ta. Kai ma za ka kai ta kafin ka tafi insha Allah. Da aminan shi ya je suka yi shawara, inda suka tsaida shawarar barin garin da ita. Makarantar da Barin garin da ita makarantar da ke ɗaya daga cikinsu suka tsaida Queen Amina. Babu ɓata lokaci suka yi mata cuku-cuku aka nema mata admission. Su suka kai ta, da za su dawo sai da wayo suka rabu. Bayan ta lura ya gudu ta ringa kuka kamar ranta zai fita. Shi ma haka ya ringa kuka, wanda tun abokan na mai dariya iya shege har suka koma aikin lallashi. Ganin abun da gaske ne suka koma aikin lallashi, da ƙyar ya iya controlling kansa. Ya yi shiru. Bayan sun yi mai alƙawarin in dai suna numfashi ba za su taɓa bari ta yi rashin mahaifa ko rashinsa ba insha Allahu har dai suna numfashi a duniya. Sosai wannan alƙawari ya sa shi farin ciki, da haka ya tafi ba tare da wani fargaba ko tashin hankali ba. Iyaka yakan kira su lokaci bayan lokaci don jin lafiyar ƙanwar tata. Kuma duk sanda aka ce mai za su yi hutu, yakan bar karatu da komai ya dawo har sai hutunta ya ƙare kafin shi ma ya koma. Wannan abu ba ƙaramin ci mata tuwo a ƙwarya ya yi ba. Don haka ba ƙaramin ci mishi tuwo a ƙwarya ya yi ba, don haka ya ƙudiri kawo ƙarshen abun da zarar ya cika shekara 18 a duniya. Sanda Fawwaz ya cika shekara 18 ya yi daidai da shigar Fatima aji 5, kuma a nan ne za ta zana common entrance ɗinta. Shi ya fara dawowa kamar koyaushe, ya zo yana jiranta ta dawo, saboda yana da niyyar shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafar shigar shi shekara 18 a duniya. Babu wanda ya san abin da ya faru da shi, kawai direba ya je ya ɗauko Fatima a makaranta. Tunda ta ga ba shi ya zo ɗaukar ta ba hankalinta ya kasa kwanciya. Don haka suna dawowa gida kai tsaye ɗakin shi ta wuce, inda ta same shi yashi a ƙasa ko motsi baya yi. Ta yi magana ta yi magana ba amsa, ta jijjiga shi baya motsi. Kururuwarta ta jawo hankalin mutanen gidan suka taru don jin dalilin ihun nata. Ko da aka duba shi baya numfashi. Ihu da tumami Fatima ta ringa yi kan sai dai a kai shi asibiti, amma babu wanda ya saurare ta. A hankali 'yan uwa da abokan arziki suka hallara aka ɗauke shi don kai shi gidan shi na gaskiya. Fatima kuwa tuni ta suma, dangi suka yi ca a kanta, kowa na tausayawa rayuwarta. Ta yi ƙanƙanta da jarabawar da ke samunta. Ta rasa iyayenta, sannan yanzu ta rasa wanda ya maye mata gurbinsu. Don haka kowa ƙoƙarin shi bai wuce ya faranta mata ba. Tun daga mutuwar manganta ta sake zama muskilar gaske. Babu wanda yake burge ta a duniya wanda Daddy, banda Daddy, wato wan mahaifinta. Ya zo da batun ba za ta koma boarding school ba, bata ce mishi komai ba. Sai dai da abokan yayanta suka kira ta ta wayar shi da ke hannunta yanzu, ta faɗa musu suka ce sam kar ta yarda. In ta yarda ta ruguza mafarkin yayanta kenan. Wanda sun san ba za ta yi hakan ba, don haka ko da wasa kar ta yarda da batun dawowa day school. Haka kuwa aka yi, ta je gaishe shi da safe ta ce makarantar kwananta za ta koma. Ya ja ya ja ya ga ta kafe, don haka ya bar ta ta koma ba tare da wani dogon zance ba. Tunda ta koma kaɗaici ya zama abokin hirarta, a haka rayuwa ke ta juya mata. Sai da ta shiga JSS 1 sannan ta haɗu da wata ƙawa Zainab. Tasu ta zo ɗaya sosai, don haka duk sun san sirrin junansu. Wani hutu da suka yi bayan sun yi junior WAEC ne Ja'afar ya faki ido ya aike ta wai ta ɗauko mai wayar shi. Ya manto ta a ɗaki a kan gado. Ba don ta so ba ta nufi ɗakin gabanta na faɗuwa. Ta shiga ta ringa nema ba ta ga abu mai kama da waya ba, don haka ta juya da niyyar ta je ta ce mai ba ta gani ba. Saurin ɓuya ta yi ganin ya shigo ɗakin ya maida ƙofa ya ƙulle. Sannan ya cire key ɗin ya jefa a aljihu. Nan da nan jikinta ya hau ƙyarma, sai yanzu ta gane dalilin aiken. Sake ɓuya ta yi jikin labule ta nemi lambar maman shi, ko da ta ɗaga ba ta ce komai ba. Gudun kar ta yi magana ya gane inda take a ɓoye. Momi da ta ji shiru ta ɗauka ko Fatima ba ta san ta kira ta ba ne. Har za ta katse ta ji muryar ɗanta Ja'afar na faɗin, "Yarinya, da ma kin fito don na rantse da Allah yau babu mai ƙwatar ki a hannuna. Yau dole in sha romon da na daɗe ina kwaɗayi." Shiru ne ya ratsa sai kuma ta ji ihun Fatima. Ai ba ta san sanda ta duro a gado ba. Ta nufi waje cikin tashin hankali. Ɗakin Fatima ta fara zuwa ta ga ba sa nan, don haka a guje ta nufi ɗakin shi.
Munir da shigowar shi gidan kenan ya ga mahaifiyar shi na gudu, ya take mata baya don ya ga me ke faruwa. Tun kafin su ƙarasa suke jin ihun Fatima. Momi ta tsaya tana buga ƙofa tana faɗin, "Wallahi kar ka soma ka ci mutuncin marainiyar Allah. Ba zan yafe maka ba, ka buɗe ƙofar nan. Na ce ka ƙyale 'yar mutane." Munir ne ya dawo gurin da wani spare muƙulli a hannun shi, ya wa Momi magana ta matsa, ya buɗe ƙofar suka shiga. Kasa motsi Momi ta yi, ta tsaya a gurin kamar an dasa ta. Munir ne ya je ya fincike Jafar daga kan Fatima da tsoro ya sa ta suma. Allah bai ba shi nasara ba don bai samu abin da yake so ba, ƙiris ya rage. Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce wa Munir, "Ɗauko min ita." Ɗakinta aka kai ta, likita ta zo ta sake duba ta, ta tabbatar musu bai yi nasara ba. Sannan hankalin Momi ya kwanta. Sai da aka yi kwana 2 Momi ta ga ta fita a shock, sannan ta yarda ta koma ɗakinta. Kuma ta danƙa mata wayarta, nan fa ta ga tarin miss call da saƙonnin brothers ɗinta. Bros Taj ta fara kira don kusan duk sun fi shiri da shi. Bayan sun gaisa ya tambayi me ya same ta kwana 2, yana kira ana ce mai ba ta da lafiya, yanzun haka ga shi a hanya. Yana zuwa duba ta. Ƙasa da murya ta ce, "Ni fa ban yi wata rashin lafiya ba, Bros Taj." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.